بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، إمام المرسلين وخاتم النبيين وقائد الغر المحجلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. Bayan mu yi ma Ubangiji jalla wa ala godiya, muka yi salati da sallama a bisa ga fiyayyen halitta, annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayensa da sahabbansa da wayanda suka bi shi daga kyawun biyayya har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Yau muka duba hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekara 1441 ga watan nan na Shawwal, yana da kwana 29. Ya dace da shekarar miladiya haihuwa Annabi Isa kenan, yana da 21st June 2020. Babban godiya yana komawa zuwa ga Allah wanda yake ya sake dawowa da mu a wannan rana ba don komi ba, saboda mu zo mu ci gaba da bayanan da muka saba yi. Masu sauraron mu yau da kullum ba su manta ba, a wancan, za mu ce wancan shekara kenan, mun gama wani littafi mai muhimmancin gaske wanda aka san shi da Rahikil Maktum. Muna ciki za mu sa littafi sabo, lockdown kuma ya zo. To gashi nan Ubangiji jalla wa ala ya sake dawowa da mu a wannan rana lafiya lau, ba don komi ba saboda mu zo mu ci gaba da bayananmu. Amma wannan karatu da za mu fara a yau, littafin da za mu fara karatun shi a yau, littafi ne sabo wanda yake an san shi da suna Al'akida, littafin akida. Mun gane ko? Littafin tauhidi ne, amma littafin sunan shi gaba ɗaya ba wani dogon magana ba ne, Al'akida na Safful Awwal Asanawi. Wannan littafi kuma wanda ya buga, ko ko waɗanda suka buga wannan littafi, wasu jama'a ne na malumma, kamar yadda malam ya ce, ta'alif fariqun min al-asatiza al-mukhtassin bi ishraf lujnati ad-da'wa fi Ifriqiya bil Mamlaka al-Arabiyya as-Saudiyya. Wasu kwararru ne na malumma cikin akida, zababbu, aka zabe su suka ajiye wannan akida saboda ya amfanar da duniya duk baki ɗaya. Saboda aka yi bincike, aka yi la'akari, an ga alaman kamar mai akidan mutane mafiya yawanci ya gurbace, akidan mutane ya lalace. Saboda shi aka samu malumma wanda yake gwanaye, kwararru, kosun da suka yi kenan shine kosun akida, suka ajiye wannan littafi. Saboda shi, kamar yadda ka san littattafan da yawan da muke karantawa a nan, za ka samu malami ɗaya ne wanda yake ya allafa wannan littafi. Mun gane ko? Amma wannan littafi, saboda muhimmancin shi da darajar shi da matsayin shi, za ka samu malumma ne, jama'a ne na malumma suka zamna suka ajiye wannan littafi. Ba malami ne ɗaya ya ajiye wannan littafi ba, saboda muhimmancin shi. Za ka samu littafin da muke karantawa nan, kamar wanda muka yi muka gama, Rahikil Maktum, malami ɗaya ya allafa, Al-Mubarakfuri shine ya allafa. Wanda Malam Tawfik ke yi nan, za ka samu malami ne ɗaya kawai tal shi ya allafa littafin shi. Amma wannan za ka gan shi ƙaramin littafi gashi nan, amma kwararru ne na malumma, jama'an malumma suka tattaru suka allafa wannan littafi saboda muhimmancin shi da girman shi.
Maudu'in wannan littafi, kamar yadda muka ci gaba muka yi bayani, shine al'akida. Akida kuma, in an ce akida, me ake nufi da akida? Akida, kamar yadda wani babban malaminmu, Ashek al-Doktor Sala Fauzanul Fauzan, ya yi tarifin akida cikin littafin shi al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad war Radd ala Ahli Shirk wal Ilhad, ya yi tarifin al'akida, ya ce huwa kullu ma yasduquhu al-abd wa yadinu bihi. Al'akida huwa kullu ma yasduquhu al-abd wa yadinu bihi. Akida shine mai dukkan abin da bawa ya gaskata shi, ya yi imani da shi, ya yi amanna da shi. Mun gane ko? Abin da ya gaskata nan kuma yana bautan Allah da shi. Ka yadda da abu, abin da ka yadda da shi nan, sannan da shi kake bautan Allah, da shi kake addininka. Wanga abu shine ma'anan akida. Duk abin da ka yadda da shi kake bautan Allah da shi, ma'ana akida kenan, ba wani dogon surutu ba. To daga nan ne akida ya kasu kashi guda biyu. Ina ne muke samun akida sahiha salima? Mun gane ko? Shine abin da ka yadda da shin nan, kake bautan Allah da shin nan, in ya dace da abin da manzannai suka sauko da shi ne, manzannai suka kawo. Sannan kuma abin da kake bautan Allah nan manzannai suka kawo, sannan na biyu kuma an same shi cikin Alkur'ani, an same shi cikin Alkur'ani, Alkur'ani ya sauko da shi. To lokacin nan ka dace da akida sahiha salima. Mun gane ko? Za ka rabonta da wannan abin da ka dace da shi nan. Mun gane ko? Za ka rabonta da mai? Da aljanna, duniya da lahira. Saboda me yasa? Akidanka me yana da kyau. Amma in ya dace akidanka nan, abin da ka yadda da shi, abin da kake bautan Allah da shi nan, bai dace da abin da manzannai suka sauko da shi ba, bai dace da Alkur'ani ba, lokacin na akidanka nan ya zamo fasida, batila, mudammira. Ma'ana akida kenan. Abin da kake yadda da shi, kake bautan Allah da shi, ka gaskata kake bautan Allah da shi nan, bai dace da abin da manzo ya sauko da shi ba, manzannai gaba ɗaya bai dace da abin da suka sauko da shi ba. Mun gane ko? Alkur'ani kuma bai dace da abin da kake yadda da shi, kake bautan Allah da shi nan ba. Lokacin na akidanka ya zamo batacce, gurbatacce, akidanka bai da kyau. To kai wannan lokacin nan ka kasance daga cikin masu hasara. In Allah bai kiyaye ba, za ka shiga wuta. Allah ya kiyaye. Wannan shine ma'anan mai akida. Saboda shi ma'anan shinga yana da muhimmanci sosai. Mutane da yawa kaga ana batun akida, akida. Me ma'anan akida? Ma'anan shi kenan muka yi bayanin nan. Duk abin da ka yadda da shi, ka yadda da shi, mun gane ko, kana addini kuma da shi, ma'anan akida kenan. In ya dace da karantarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da Alkur'ani, akida sahiha. Bai dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, bai dace da Alkur'ani ba, akida batila. Ma'ana akida kenan. Saboda shi wajibi ne akan kowane musulmi ya koyi akida mai kyau, akida mai kyau. Kuma in ya koyi akida mai kyau nan, ya san ma'ananta, ya san abin da ke warware ta, ya san abin da ke bata ta. Mun gane ko? Yana daga cikin abin da ke bata wannan akidan nan shine shirka babba da shirka kuma ƙarami. Duka yana da kyau ka san ma'anan shi duk baki ɗaya. Saboda shi muka duba, Ubangiji jalla wala ya ce, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambik. Ka sani. Kaga Allah jalla wala ya ce wai ka sani, ka san shi, ka san hukunce-hukuncen shi, shari'o'in shi, dokokin shi. Ka sani yadda sha'anin yake, yadda al'amarin yake. Babu abin bautatawa da gaskiya sama da kasa sai dai Allah. Sannan lokacin nan bayan ka san wannan abu ka kare, sannan Allah ya ce wastaghfir li zambik, ka nemi gafaran zunubinka. To kan wannan aya da ya sauko cikin Suratu Muhammad, shine Imamu Bukhari Ya yi ma littafin shi babi, ya ce babul ilm qabla al-qawl wal amal. Babi kenan na ilimi gabanin zance da me da aiki. Ilimi, ka san ilimi, ka samu ilimin sanin Allah, sannan ka zo kana zance kana aiki. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Jabir bin Abdullah, Allah kara masu duka yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man laqiya Allah. Ina Malam Salu da ya rage shi. Ya ce muna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man laqiya Allah la yushrik bihi shay'an dakhala aljanna, wa man laqiyahu yushrik bihi shay'an dakhala an-nar. Kaga hadisin ga yana da ban tsoro sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gamu da Allah, ya gamu da Allah, mun gane ko, bai tara wani abu da Allah. Ka gamu da Allah, ka mutu ka koma wurin Allah, da aka yi bincike ayyukanka ba ka tara Allah da wani, za ka shiga aljanna ne straight. Ka mutu ka gamu da Allah, aka yi bincike kana tara Allah da wani, wuta za ka shiga straight. To yanzu she mu tambaye kanmu, mu'amalanmu yau da zamantakewanmu da ayyukanmu da kominmu, gashi nan shirka ne ya bebaye mu, ya mamaye mu, ya aure mu. Mun gane ko? Ashe wannan hadisi yana da ban tsoro. Yau wane ne zai iya buga ƙirji cikinmu? Domin cikin mutane in ka samu mutane 100, 10 kawai za su buga ƙirji su ce maka su ba su tara Allah da wani. 10, sauran kashi 90 duka za ka samu ana tara Allah da wani. To duk kuma wanda ya mutu da tara Allah da wani, baka da rabo, za ka shiga wuta ne. Allah kiyaye mu. Saboda shi Ubangiji jalla wa ala ce, fala tad'u ma'allahi ilahan akhara fatakuna minal mu'azzabin. Kar ka wayi gari ka kasance daga cikin masu bauta Allah tare da wani. Mun gane ko? Suna kiran wani Allah tare da Allah. Kar ka wayi gari ka kasance daga cikin wayannan mutanen nan. Shi Allah jalla wa ala ce in ka wayi gari ka kasance daga cikin masu wayannan mutanen nan, to za ka kasance daga cikin wanda Allah zai azabtar da su, zai musu azaba. Mu je mu ji mukaddiman littafi. Mun ga kamar malam ya fara wannan littafi, mukaddima mana farkon littafin malam ya fara hutuba ne, ya ce, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Wannan mukaddima ne kamar yadda muka saba ji da shi malumma suka fara buɗe wannan littafi. She ya zo ya fara ya ce maka bayan haka, fa hazihi hiya tabatu sadisa aw al-khamisa aw ar-rabi'a, mun gane ko, min mukarrar al-aqida li saff al-awwal as-sanawi nuqaddimuhu li abna'i al-alam al-islami, ru'iya fi idadihi an-nahj alladhi salakahu sayyidul mursalin wa imamul muttaqin wa khatamul anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haythu bada alaihi salatu wassalam da'watuhu bi islahil qulub wa tanqiyatuha min ash-shirk wash-shukuk wash-shahawat, wa dhalika bi tahqiqi ma'na la ilaha illa Allah. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam fi bad'i da'awatihi, qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Malam ya ce muna bayan haka, wannan littafi shine taba, mana wannan littafi da ke hannuna taba'a na shida kenan, wanda ke hannunku kuma taba'a na biyar, akwai taba'a na huɗu, domin an fara taba'atin taba'a na farko ne, na biyu, na uku, har ya kai na shidan ga. Mun gane ko? Ni wanda ke hannuna taba'a na shida, naku taba'a na biyar. Duka kuma abin da ke cikin wannan shi no ke ciki. She malam ya ce an gabatar da wannan littafi ne ga yaran musulmai a faɗin duniya duk baki ɗaya, saboda an tsara wannan littafi kuma ne dace da karantarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dace da salon da'awa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban masu tsoron Allah duk baki ɗaya, cikamakon annabawa. Salon da ya bi na da'awa kai aka bi aka kera wannan littafi, aka allafa wannan littafi. Saboda shi muka duba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awan shi ne da gyara zuciya. Shi ma ya ce da'awatahu bi islahil qulub. Manzo Allah ya fara da'awan shi da gyara zuciya, domin zuciya in bai gyaru ba, ba a samu abin da ake so.
Saboda shi za mu duba me yasa manzon Allah ya yi fama saboda ya gyara zuciya. Akwai wani hadisin Nu'man bin Bashir, Allah kara mishi yadda, yake cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat hatta la umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kasirun minan nas, faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhat faqad waqa'a fil haram karra'i yara hawla al-hima yushiku an yaqa fi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharimuhu ala. To nan ne mahallu shahidin, ya ce ala wa inna fil jasadi mudga. Manzo Allah ya ce lalle ka falka ka ji, a cikin jiki akwai wani gaba, akwai wani gaba. Ala wa inna fil jasad, ka falka ka cikin jiki akwai wani gaba. Wannan gaban nan iza salahat salahal jasad kulluhu, izan wannan gaban nan ya gyaru, jiki duka ya gyaru. Wa iza fasadat fasada jasad kulluhu, izan wannan gaban nan ya bata ya gurbace, jiki duka yayi me? Ya gurbace. She manzo Allah ya ce ala wahiyal kalb, ka falka ka ji, ita ce me? Zuciya. Kaga zuciya in ya gyaru, kamar yadda manzo Allah ya faɗi, jiki duka ya samu lafiya, ya gyaru. Amma in ya gurbace, to abin da ke gyaran zuciya shine kalman tauhidi, kalman akida, shine la ilaha illallah. Da shi manzo Allah ya fara dawon shi. So shi manzo Allah yana yawo cikin kasuwanni ne na jahiliya. Suna da kasuwanni cikin jahiliya guda uku. Almajirai ne sun san kasuwannin nan, su kume Ukaz da Majanna da Zilmajaz ko kasuwannin ukun ga manzon Allah ke yawa yake da'awa. Da'awan da manzon Allah kuma ke da'awa, da manzon Allah ke yawo cikin wannan kasuwannin nan, da'awan da manzon Allah ke yi, manzon Allah na da'awa da wannan kalma ne. Manzon Allah na ce musu kulu la ilaha illallah tuflihu, ku faɗi la ilaha illallah, babu abin bautatawa da gaskiya sama da kasa, me za ku samu? Manzo Allah ya ce tuflihu, za ku samu rabo, ku samu sira, ku samu najahi cikin rayuwa duniya da lahira. Ku faɗi la ilaha illallah. Saboda shi manzo Allah yana yawo yana faɗin wannan kalma. Dawa kenan manzo Allah ya fara ko? Dawa kenan ya fara. Rafanin shi na bin bayan shi yana cewa wannan makaryaci ne, yana jefin manzon Allah. Mutane na mamaki, to wa kuma ke bin bawon Allah ga yake ta karyata shi? Shi aka ce kamar ai rafanin shi ne. Saboda shi bai da ban mamaki Abu Lahab sura dungun ta sauko kan shi, ko ba ka nan ba? Ka duba fa, ana son akida ya tabbata cikin zuciyar mutane. Ka duba irin barnan da yake yawo yake yi Abu Lahab. Saboda shi ba mamaki sura full ya sauko kan shi, ya zo ya yi raga-raga da shi, saboda ya yi ma addinin musulunci barna. Amma tare da haka addinin musulunci ya samu karbuwa, ya ci gaba. To shi la ilaha illallah wani kalma ne. Nan muke da matsala da 'yan bidiya, shekaga suna cewa a ai kullum muna faɗin la ilaha illallah, muna hailala hailala. La ilaha illallah yana da sharuta guda bakwai ko takwas wanda maluma suka ajiye. In ka faɗi, in sharutan nan ba su zo sun match da shi ba, ba su zo sun dace da shi ba, fadiwan banza ka yi, bai da wani amfani. Fadin la ilaha illallah, la ma'buda bi haqqin illallah, babu abin bautatawa da gaskiya sama da kasa she dai Allah. Wanga kalman ga kalma ne mai muhimmanci, kalma ne ya fi kowane kalma duniya, mafi darajar kalma kenan. Yana da sharuta guda takwas. Na farko, kalman nan ka faɗi shi da ilimi. Ilimi, ka faɗi shi ne da ilimin da ya ƙunshi la ilaha illallah duk baki ɗaya. Akwai ilimi ciki, ka faɗi shi ne da ilimi ba da jahilci ba. Al-ilmu bi ma'anaha. Na biyu, ka faɗi shi da mai al-yaqin wa adamu shak bi sihhatiha. Ka faɗi shi da mai yakini, sakankancewa, ka yadda da shi sakankancewa, ba shakka cikin la ilaha illallah, ba shakka ciki. Sannan na uku, as-sidq bi qalbihi wa lisanihi. Ka faɗi wannan la ilaha illallah da gaskiya da zuciyanka da halshinka. Halshinka ya faɗi da gaskiya, zuciyanka kuma ya faɗi shi da gaskiya ne. Sannan kuma na biyar, almahabba lima dallat alaihi min al-ikhlas lillah. Ka faɗi la ilaha illallah wannan da soyayya, kana son Allah ne ka faɗi wannan kalmar nan, mahabba, soyayyan Allah. Mun gane ko? Sannan na shida, alkabul zalik.
Mana ka karɓi kuma haka. Mun gane ko? Kabuli zalik, abubuwan da muka faɗi guda biyar na duka ka karɓi duka, ka yadda da shi, ka imani da shi. Sa'an nan na bakwai, al-inqiyadu lahu wa tauhiduhu wa nabdh shirk bihi ma'a al-bara'ati min ibadati ghairihi wa i'tiqadi butlanihi. Mana ka jayu, ka sallama kominka, ka doki ka ba Allah, kadaita da Allah, ka sallama ka ba Allah, ka yi wasi da shirka. Mun gane ko? Ka kuɓuta, ka yi bara'a, ba ruwanka, ba ka ba shirka. Mun gane ko? Ka yi bara'a da shi, ka yi itikadin shirka, shirka mana shirka ya bace wannan wuri, shirka bai da chance, ka yi itikadin duka. Shine wani mai waƙa, mun gane ko, mai baiti ya gama sharuta guda biyar ga duka, ya ce: ilmun yakinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wal qiyadun wal qabulu laha, wa zida saminu hal kufran minka bima siwa al ilahi min al ashiya'i kad uliha. Sun kenan guda na takwas nan shine me? Ka kafirce da dukkan abin da yake ba Allah ba, ka kafirce da shi, shi dai Allah. Guda takwas. To kaga lokacin nan in kai imani da kalman ga, ya kamata wayan ga sharuta su zo. Amma kai kana faɗin wanga kalma, ana ganin ka wurin malumman boka. Mun gane ko? Kalman nan bai samu shiga wurinka ba. Mun gane ko? Kana neman biyan buƙata wurin waɗansu shehannai, mana su kawo maka amfani, su tunkude maka sharri, kalman nan bai samu amfani wurinka ba. Saboda shi da'awar da manzon Allah ya fara kenan, ya ce: "Kulu la ilaha illallah tuflihu", za ku samu rabo. Ya ce: "Wa ala hazal asas uiddat hazihi madda liyatakharraja fi daw'iha bi iznillahi jilun yasluku bi ummatihi wa mujtama'ihi darbun najat liyafuzu bil falahi wan najah fi dinihim wa dunyahum. Yace an ajiye wannan littafi, aka saranta wannan littafi saboda a samu al'umma, al'umman da za su biyo baya su fito da akida mai lafiya, ba su fito da akida gurbatacce ba. Saboda in ba wayi gari an tsara akida mai kyau ba, ko ba ka nan ba, an zo a wayi gari wayanda za su ta fito wannan za a rinka aifansu, za su rinka kwasan akida gurbatattu ne. Saboda shi aka saranta wannan littafi, saboda generation da za su zo don duka su wayi gari da akida mai safiya, mai lafiya, wanda yake ba tara Allah da wani a ciki. Shine malam ya ce muna, malumman suka ce muna, وقد تمت صياغتها بحمد الله صياغة سهلة على أسس منهجية واضحة يستطيع الطالب من خلالها معرفة الصحيح من الفاسد في العقائد والتصورات. Yace yanda aka saranta wannan littafin nan, mun gane ko, an sara shi sari wanda yake mai sauƙi. Saboda shi littafin ga, ina gode da Malam Taufik da yanda ya yi tunani ya ce mu sa wannan littafi. Saboda in ka duba littattafan akida, in dai wanda ya kamata a karantar ne, a karantar ma jama'a su fahimci akida, ba su da wani matsala, wannan littafi ya zo na farko saboda an saranta shi. Saboda shi ka duba makarantayyanmu ga duka, da makarantayyanmu ya kamata mu ajiye wani littafin akida gefe, wani littafin tauhidi gefe, mu kawo wannan littafi mu bari zama mukarrar. Saboda malumman da suka saranta wannan littafi sun saranta shi da kyau, wallahi sun saranta shi ba matsala ciki, sauƙi ne. In kai almajiri ne ka doki karanta shi, sauƙi ne ka fahimci. Mun gane ko? Saboda shi da wannan akida da suka saranta, za ka doki ka bambanta tsakanin akida mai kyau da wanda bai da kyau. Wannan ya ishe ka wallahi. Ka karanta wannan littafi, juzul awwal ne, wasani wasalis, ka karanta shi ya ishe ka duk inda za ka shiga. Wallahi ka shiga ka fito, akidanka na nan lafiyanka lau, akidanka na nan garau, ba matsala ciki. Wannan littafi guda uku ka karanta shi bi ma'anar kalma, wallahi inda za ka shiga baka da matsala. Mun zo mu yi bayani gaba. She malam ya ce muna: wa qad buniyat masail al-i'tiqad allati shamala hadha al-mukarrar ala al-adillati ash-shar'iyya al-mustamidda min al-kitab wa sunnah wifqa manhaj as-salaf as-salih kama ja'at al-ma'lumat mutanasika wa mutarabita, thumma utbi'a كل موضوع بأسئلة تدريبية يستفيد منها الطالب في استدراك دروسه وتثبيت معلوماته. Malam ya ce muna an gina mas'aloli na wannan akida, mun gane ko, na wannan akida mas'aloli an gina shi ne akan kitabu wa sunna, ba kan son zuciya ba.
Kowane matsala wanda ke da alaka da akida, zaka gan ayan Kur'ani na bin bayan shi, hadisi na bin bayan shi. Da shi aka buga wannan littafi. Ba an buga shi ne da son zuciya ba, kuma an buga shi dace da fahimtar salafus salih. Mun gane ko? Magabatan ƙwarai, magabatan abin da ya kama sahabbai da wanda ke bayan sahabbai da wanda ke bayan su. Mun gane ko? Fahimtar da suka yi kai aka bi aka buga wannan littafi. Domin ka duba wayan ga mutane, ba wanda ya kai su, ba al'umman da ya kai su, ba generation da ya kai su. Mun gane ko? Shi manzon Allah ya faɗi muna, ya ce, "Khairul qurun karni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Wayan ga kurun guda ukun ga, ma'ana 300 years ga, alheri gaba da yana wurin ne. Fahimtansu da shi aka bi aka buga wannan littafi. Saboda shi kai baka fitowa wani lungu can, mun gane ko? Mu je mu doko fahimtanka, mu bar fahimtan wa'anga. Ina ka fito? Ba mu yin wannan. Mun zo mu yi bayani. Mun gane ko? She malam ya ce, sannan wannan akida, almajiri ko mai karatu zai samu amfani, saboda an ajiye shi, kowane maudu'i ya kare akwai as'ila, ana ajiye maka as'ila. Mun gane ko? In yayi maudu'i ya kare, yana kawo questions, as'ila a ƙarƙashin, in ma guda biyar ko shida ko bakwai cikin karatun da ya baka nan duka, saboda ya kara buɗe kwakwalwanka, ya kara fahimtar da kai sosai. Saboda shi mu kuma mun bi kan wannan asilan nan cikin wannan karatunmu, saboda muna son komi ya tabbata muna ne. Ina ga muna dacewa ko? Eh, Allah sa mu dace. She ya ce muna, wa hadha al-amal thamaratu juhudun mushtaraka, أسهم في إعداده ومراجعته مجموعة مباركة من العلماء والتربويون، فقد قام بتأليفه فريق من الأساتذة المختصين في العقيدة من الجامعة الإسلامية في المدينة النبوية وجامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية. Kai da kanka in kana jin batun akida, ka ji jami'a guda biyun ga, ai ya kamata ka sallama. Wannan dai ka'ida ne. Mun gane ko? Kamar da Asante ya ce, wɔn mu ne obiara mpere. Wurin wanga ka sallama. Kowane course za ka zo da shi, in dai akida ne, kowane course za ka zo da shi, kai ka samu shiga. Amma in dai akida ne, ka sallama musu. Jami'atul Islamiyya bil Madinatul Munawwara, kwararrun na aka cire, kwararrun su aka cire. Sannan Jami'atul Imam Muhammad bin Saud, mun gane ko, daga Riyadh, su kuma aka cire kwararrun su, suka gamu suka cire wannan littafi suka ajiye saboda ya yi ma jama'a amfani. Saboda shi, ai kai ma ka sani, yana min daɗi. Akwai wani ke ban labari, yana karatu wani gari ne, ba Saudiya yake karatu ba, ya ce gaskiya ya baka shawara, wurinsu in ka je karatu fikihu, ka shiga fikihu, amma usuluddin bai baka ra'ayi ka shiga usuluddin, shine batun tauhidi, batun akida, saboda akwai confusion wurin. Mun gane ko? Akidan ba straight ba ne. Mun gane? Eh, ba straight ba ne. Amma in Saudiya ne, akidan nan wallahi lafiya lau ne. Akidan nan kamar littafin ga an buga shi ne dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsarin da'awan da manzon Allah ya yi da magabatan ƙwarai wanda muka yi bayani, khairul qurun karni thumma allazi sunna, dace da fahimtansu aka bi aka buga wannan littafi. Saboda shi malam, kaga tauhidi da kake gani, akida da kake gani ga almajirin baka shiga jami'a ba, kana duban kaman wallahi sauƙi ne. Wanga madanga yafi nahawu, nahawun da kowa ke tsoron nan, wanga madanga yafi shi wuya ni wurina. Amma she ka shiga jami'a, za ka ga confusion da ke ciki, za ka ga maganganun da ke ciki, akidu iri-irin da ke ciki, za ga akidun da ke duniya iri-iri da karo-karon da ake yi. To amma lafiyan kai almajiri, littafin ga ka karanta shi na farko da na biyu da na uku, wallahi baka da matsala. Lokacin nan shafin akida yana hannunka. Da kaji an ana bayanin yan Asha'ira, yan Mutazila, Maturidiyya, mun gane, yan Sufiya, yan falasifa, yan Tijaniya, yan Darika, Kadiriya, ana bayanin su, she ka doki shafin akidan kan nan kana musu raddi ɗaya bayan ɗaya, da wan ka kana musu raddi, kana musu bulala. So shi littafin ga yana da muhimmanci sosai.
Shine malam bayanin da dai malam yayi kenan har zuwa ya ce wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai ya gwada muna lujnatu dawa fi Ifriqiya, an cire kuma waɗansu mutane, mun gane ko, malumma daga Afirka, malumma kuma suna da akida. Saboda shi ba wuya Saudiya kaga baki yana gwada akida. Saboda shi ni na baka, har kaga baki na gwada akida cikin Jami'a Islamiyya ko Jami'atul Muhammad, to ka san duba wan bahar ne, teku ne, shi da kan shi ma teku ne, ya gagara ciki ne. Domin in ba yadda da kai ba, wannan madan nan suna kawo malumma ƙasashe fa. Saudiya akwai malumman Masarawa, Jordan, Suriya, mun ga malumman ƙasashe ana ba su madodi suna gwadawa, amma madan akida ba ba su. Wan ba baka, wannan na Saudawa ne, kuma Allah ya ba su. Wɔn ne obiara mpere su da kowa ba su. Sun san shi, Allah ya ba su sanin shi. Ka san sosai, amma kai ma ka sani yayi, kai ma ka san baki. Ko ya ka sani, ai falaren nan su suka gwada, su suka karantar da kai. Saboda kai ma akwai malummanka. Ai bai yi a bar malummanka na kai a doke ka, ko ba haka ba? Bai yi a bar ka, ko ba haka nan ba? Saboda shin ka duba, ya kuma yi mukaddima kuma na Ittihad Ulama Afrikiya. Sannan mu zo al-ahdaf al-amma. Ahdaf mana manufa baki ɗaya na yin wannan littafi, manufa baki ɗaya. Ya ce na farko, ya ce tazwid tullabul marhala as-sanawiyya bi malumatin amma shamila fil aqida al-islamiyya. Wai wannan littafi na farko, cikin manufan wannan littafi na farko shine me? Yana ba almajirai, wa hasatan almajiran da suke sanawi, yana ba su ma'lumat, yana ba su ilimi, ilimi mana ilimi baki ɗaya yake ba su, yana ba su ilimin akida baki ɗaya. Mun gane ko? Akida mai kyau yake dokan ilimin nan ya sa hannunsu. Amma ina cikin koyon wannan littafi, mana cikin koyon wannan littafi, kai almajiri, mun gane ko, ilimin akida baki ɗaya zai wayi gari yana riƙe da hannunka kamar shafi ne. Mun gane ko? Duk inda za ka shiga, ka fita lafiya lau, ka fita da akidanka. Domin lokacin nan ka wayi gari kana da akida mai kyau, da shi kake doka kake buɗe sauran akidun da ba su da kyau nan duk baki ɗaya. Kai dai ka duba, in ka san wannan littafi da kyau, da shi za ka doki ka buɗe, da shi za ka doki ka yi ma Asha'ira raddi. Yan Asha'ira balle yanzu suna da yawa, suna da yawa cikin Kumashi sosai, cikin Ghana, saboda sun je ƙasashen, sun je sun yi karatu, sun doko wannan akidan, suna gwada abu cikin sanawi. Kai almajiri, kai baka sani ba, amma samun lafiyanka, kama wannan akida da kyau. Da shi zaka doki kana yi ma Asha'ira raddi, da shi zaka doki kana yi ma Mu'tazila raddi, falasifa su ma akida ne, shi zaka doka musu raddi. Sannan tarika Tijjaniya, shi kuma da shi zaka doka musu raddi. Kadiriya, da shi zaka musu raddi. Maturidiya, akwai wani akida sunan shi Maturidiya, ka ce English, shi kuma da shi zaka musu mai raddi. Sannan Ahmadiyya, da shi zaka musu raddi. Sannan Sufiya, da shi zaka musu raddi. Rafida da Shi'a, da shi zaka yi musu raddi. Jahamiyya, Kadariya, Ibadiyya, da shi zaka musu raddi. Istikama, da shi zaka musu raddi. Akwai wani akida ma la adiriya, su ba mu sani ba ko me aka zo da shi, mu muna aiki da shi. Su kuma da shi zaka yi musu mai raddi da sauran akidun nan, domin akidun ga da na faɗi duka yanzu suna cikin Ghana, suna cikin kuma makarantayyarmu suna karantarwa. Saboda shi kai almajiri kama wannan littafi, kana da shafi annunka. Saboda shi na biyu ya ce rabt masail al-i'tiqad bin nusus ash-shar'iyya min al-kitab wa sunna fi dawi fahm salaf salih. Wannan littafi yana daga cikin manufan shi, an gama, mana an gama maka mas'aloli na akida, mas'alo na akadiyya na akida. Mun gane ko? An gama shi da me? Da Alkur'ani da hadisi. Mun gane ko? Da Alkur'ani da hadisi aka doki aka solve wayannan mas'aloli, aka hallale wayannan mas'alolin nan. Kuma an hallale wannan mas'alolin nan, an solve wannan mas'alolin nan akan fahimtan magabatan ƙwarai. Mun gane ko? Kun ga akwai wani matsaloli suna da fahimtar suna da wuya.
Yau akidun da na faɗin ga duk baki ɗaya suna confusion wurin, ana gaddama wurin, kamar matsala na imani da Allah akwai maganganu da yawa wurin, tauhidul uluhiyya akwai maganganu wurin, uluhiyya rububiyya akwai maganganu wurin, asma'i was sifat akwai maganganu. Akidun banzan ga sun sassa ideas su ciki, sun sassa ideology su ciki. Mun gane ko? Saboda shi wannan littafi da shi zaka doki, kana doka, kana fahimta, kana musu raddi. Misali don a gane, in muka duba Ubangiji jalla wala ya ce muna wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Akwai wadansu husaku, Allah jalla, akwai wadansu husaku ranar tashin alkiyama masu kyau ne. Su wayannan husakun nan kuma suna masu dubi zuwa ga ubangijinsu, mana za su gan Allah. Amma yanzu akwai akida suna nan wa ba ganin Allah ko ran tashin kiyama, kamar ibadiyya da istikama sun ce ba ganin Allah. Ga ayan Qur'ani kuma ya zo muna clear, hadisin manzon Allah kuma an tambaye manzon Allah, hadisin Abu Mas'ud da Abu Huraira da Jabir, sahabbai suka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hal nara rabbuna yawmal qiyama, shin mun ga Ubangiji mu ranar tashin alkiyama? Fakala, she manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal tudaruna fi ru'yatil kamar lailatul badr, shin kuna cunkoso wurin ganin wata? In wata ya kai kwana 14 ba yana yin girma ba? Wata ya kai kwana 14 tafiya, ai babba ne. Sabanin ranar da ya fito na farko siliri ne, amma ya kai kwana 14 tafiya za ka samu shi babba ne. She manzo Allah ya tambaye sahabbai, da suka tambaye shi, she shi ma ya tambaye su. Sun tambaye shi, mun gan Allah ranar tashin alkiyama? She manzo Allah ya ce, shin kun yi cunkoso wurin ganin wata in ya fito? Yanzu duniya wata ya fito, in za duba mun masu ba mu masuwa. She manzo Allah ya ce, fa innakum satarawna rabbakum, mun gane ko, kama tarawna hazal kamar la tudamuna fi ruyatihi. Lalle ku kun gan Ubangijinku, mun gane ko, ranar tashin alkiyama kamar yadda ku gan wannan wata haka za ku gan Allah. Ba ku cunkoso cikin ganin wata, cikin ganin Ubangijinku ba ku cunkoso, ba ku masuwa. Kaga hadisi ya zo ya tabbatar muna an gan Allah clear, Alkur'ani kuma ya zo ya tabbatar muna an gan Allah ran tashi kiyama clear, ko ba ka nan ba? To amma ga waɗansu akida wai ba ganin Allah, kuma duk wanda bai gan Allah ran tashin alkiyama ba, question mark na kanka, kai mugu ne. Mun gane ko? Kai abin ganga mugu ne. Menene? Kai ba mutumin kirki ba ne. Allah jalla wala ya ce, kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubun, lamahjubun. Mana yan bid'a da mushrikai, kafirai, mun gane ko, za a sare su, za a shamake su, mun gane ko, za a tare su, ba su ganin Allah. Kenan ran tashi kama duk wanda bai gan Allah ba mugun mutum ne, kai mugun mutum ne, Allah ya faɗi. To she yanzu kai akidan da ka zo sabon nan, kaga wannan littafi da shi za mu doki mu maka raga-raga. Kai yaushe akidan ka fara, yaushe ka zo da shi? She mu bar naka, mu bar salafus salih, abin da ya kama kan sahabbai da tabi'ai da wa'inda ke bayansu, she mu zo mu doki naka, ba mu yin wannan. So shi littafin ga karatun da zai ba kenan. Na uku ya ce tarbiyatu tullab ala al-aqidati al-islamiyya as-sahihya allati la tashubuha sha'ibatu shirk aw kufr aw bid'a. قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Malam ya ce wannan littafi zai karantar da kai tarbiyatu tullab, zai tarbiyatar da kai akan akida mai kyau, mai lafiya, babu wani shakka ciki, babu wani tambaba a ciki. Wannan littafi tarbiyyar da zai maka kenan. Mun gane ko? Babu wani shakka na kafirci, na shirka, na bid'a ba shi. Za ka fito da akida mai lafiya ne, 100% akida mai lafiya, ba kafirci, ba bid'a, ba shirka ciki. Wannan littafi in ka bi shi bi ma'anar kalima, mun gane ko, amfanin da za ka fito da shi kenan. Sannan na huɗu, تبصير الطلاب بما يخل بعقيدة التوحيد في أنواعه الثلاثة صيانة لعقيدتهم وتجنبا لمزالق الشرك التي تعرض لهم في حياتهم. Wannan littafi karanta shi zai barka waye, zaka waye, tafsiru zai wayar da kai da abin da zai dammara maka akidanka guda uku.
Abinda zai dammara maka tauhidi guda uku. A kusan kam yankasu tauhidi aye ila salas aqsam: tauhidul me uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul madha asma'i was sifat. Tauhidi guda uku ga mun gane ko, karanta shi zai bar ka fahimce shi fahimta mai kyau, babu wani shakka a ciki, baka da matsala ciki. Domin tauhidi guda uku ga irin confusion da malumman akidan da ba su da kyau nan suka kawo ciki ba sauƙi ba ne. Amma shi ka shiga jami'a zaka gani, zaka ji maganganu. Misali don a gane, Ar-Rahman alal arshi istawa, ko ba ka nan ba? Allah ya ce ya daidaita akan karagan shi, karagan sarautan shi ya daidaita akai. Yan bidiya suka ce me? Ar-Rahman ba istawa ba ne, istaula ne, ko? Suka ce istaula ne. In ka ce kuma istaulan nan, mana kayi mugun magana ga Allah, kayi mugun magana. Kaga kalma guda ya juya o, kalma guda kawai ya juya, amma duba ya juya manan Kur'ani gaba ɗaya. Istawa, shi Allah ya ce Allah ya daidaita akan karagan sarautan shi, kujerar sarautan shi ya daidaita, daidaitan da ya dace da shi. Mun gane ko? Shi ka zo ka ce a'a, istaula ne. Ma'anar istaula shine mai ya karɓi sarautar nan da ƙarfi. Allah da wani suna da fada, wani ya kai fada da Allah balle karɓe shi da ƙarfi. To ka gani, saboda shi wannan tauhidi amfanin da zai baka kenan, kai bulala da su, kai raga-raga da su. Sannan ka duba, ai saboda shi da Imam Malik ke ba da karatu cikin masallaci, ya ce Ar-Rahman alal arshi stawa, Imam Malik na bayani, wannan bidiya na zamni yayi, shi ya ce ma Imam Malik, kaifa istiwa'ullahi subhanahu wa ta'ala, yaya Allah ya daidaita akan kujeran sarautan shi? Wani jawabi Imam Malik ya bayar? Imam Malik ya ce me al-istiwa'u me ma'lum, daidaita dai sananne ne, kowa ya sani. Wal imanu bihi wajib, kai imani da daidaita Allah na wajibi ne. Wal kaifa majhul, mana yanda Allah ya daidaita akan kujerar sarautar shin nan ba wanda ya sani, amma dai ya daidaita. Shi Imam Malik ya ce mishi wasu'alu anu bid'a, irin tambayan gama bid'a ne. Kai dai kawai Allah ya daidaita ka sallama. Eh, mun gane. Yanzu muka duba daga cikin akidan da ba su da kyau, ai su ma suna kafa dalili da Alkurani da hadisi ne o. Ƴan Shi'a ba sun ce sunan suna cikin Alkurani ba? Suka ce mai wa inna min shi'atihi la Ibrahim, wai suna cikin Kurani, sunan su ne. To kagan ka karanta akidan ga da shi zaka doka musu bulala, ba da kowa ke ba. Magabatan ƙwarai ya suka fahimci? Ƴan dariƙa kuma su ma suka ce yana cikin Kur'ani, wa Allah wistakamu mai ala tarikati, su ma sun faɗi wani, ko ba ku taba ji ba? Eh, wai na cikin Kur'ani. Abin da ake nufi da tarikan na Ghana da na Afirka, Senegal, shi ake nufi. Ah, she mu koma mu duba fahimus salafus salih, magabatan ƙwarai yayi suka yi fahimtar su. Ka gane ko? She mu doko a magabatan ba haka suka fahimci ba, ba haka suka fasarta ba. Saboda shi naka nan she mu ajiye gefe. Na biyar, malam ya ce muna تزويد الطلاب بأسس منهجية وقواعد كلية يستطيعون من خلالها معرفة الصحيح من الفاسد من العقائد والتصورات. Ana baka ilimi da yawa, ana baka ilimi kai almaji, ana baka foundation na ilimi, foundation na akida ake baka, ka'ida na akida ake baka, yana riƙe da kai. So shi duk wanda zai kawo wannan ka'idan nan da shi kake doka kake mishi hukunci. Ai ka san kawaid fikihiyya, shi ma yana nan, kawaid fikihiyya shi ma yana da ka'idodi, ko baka nan ba? Al'umur bi makasidiha, ko ad-darar yazal, al-mashakka tajlibu mai at-taysir. Kaga wanga ka'idodin ga, al-yaqini la yazulu bi shakk. Wanga kowane ka'ida gudan ga gusun da ke ƙarƙashin shi ba ize ba ne, wani weapon ne shi gudan nan kana doka kana hukunci dewa. Kowane guda, al'umur bi makasidiha, hukuncin da yake yi ya fi 1000. Menene 1000 billion ya fi, amma ka'ida guda ne o. To irin shi ne kuma nan wannan littafi yana baka ka'ida, weapons guda, Mun gane ko? Da shi kake doka kake ma sauran akidun nan duka hukunci. Shi malam ya ce muna na shida, ta'arif tullab bi silatin muzahir alwasaniya alhadisa bil jahiliyyatil ula. Wai wannan littafi, mun gane ko, yana karantar da almajiri shirkan da ake yi zamanin ga da shirkan da ake yi jiya ba bambanci tsakaninsu. Yana bar ka fahimci wannan, yana karantar da kai wannan, ba wani bambanci tsakaninsu. Ai mun gane ko? Misali don a gane. Ai ka san yau ga in ana batun shirka, ana batun shirka, shi ga mutane sun doki hankalinsu ya te kan a Lata da Uzza da Manata da, mun gane ko, shi doki hankali ya je ya ba su, amma bai san kama akwai wani abubuwan da yake da shehu, akwai wani abubuwan da yake da waliyi, mun gane ko, a wurin su bai san kamar shirka ba ne ko. Akwai su dewa kana yi. Misali guda don a gane, kamar yanzu in ka duba jiya da bid'a, da shirka ya zo a jiya, da shirka ya zo jiya ba foto, ko ba ka nan ba? Mutum mutumi ne, ba hoto, ba hoto. A jiya da shirka ya zo, mun gane ko, wa kalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wala suwa, har zuwa ƙarshe aya. She ba me, ba hoto. Amma yau lokacin da amma ba hoto, amma shi Allah me ya gwada abin da suke na shirka ne. Yau mu kuma me akwai hoto, akwai yadda zaka doki hoto ya zama shirka. Misali don a gane, yau arna, zaga arne ya sa foton Jesus nan gan shi yana yawo ko yana yawo. Arnen nan me ke cikin kanshi? Ya manna cikin loren shi foton Jesus da loren shi. Foton nan wurin arnin nan ka tambaye shi, Jesus nan da ya mannan nan yana da wani abin da yake mishi ko bai da abin da yake mishi? Akwai abin da foton nan ke mishi ko baka nan ba? Akwai. To bari mu komo cikin zangonninmu, wayanda suke rataya fotonnan shehannan nan, mu ya rataya wuyan shi, ko ya rataya ɗakin shi, ko ya rataya kan lore. Cikin hankalin shi foton nan na mishi wani abu ko bai mishi wani abu? In dai yana yi maka wani abu, shirka ya shigo wurin, ya kamata ka tuba. Kuma ba ka ce bai maka wani abu. Abin da yake ma arnan nan, shi kai ma ka gani kake neman mai shi ma ya maka wani, ko ba ka nan ba? Ya jawo maka amfani, ya tunkude maka sharri. Haka nan ne, mun gane ko, yana nan. Saboda shi ba ka ce kaman ba haka nan ba ne. To kaga yanzu wanga abu cikin zamanin gani, currently zamanin gani, saboda shi wannan shi ma yana daga cikin mai shirka. Shirka ne rataye wannan hotannin nan duka, shirka ne, tara Allah da wani ne. Sa'an nan na bakwai, mun gane ko, alhirs ala ijad manhajin muwahhad fi maddat al-aqida li tullab al-marhala al-idadiyya li abna'i al-alam al-islami. Wai an yi kwadai akan a samu manhaj guda, a samu manhaj guda wanda zai wahada, mun gane ko, manhajin akida gaba ɗaya. Misali ne don a gane, kamar malumman nan wanda suka ajiye wannan littafi sun yi ƙoƙari, mun gane ko, akida ya dace yana da mai abin akida cikin makarantar mu duka littafi guda ne, manhajin guda ne, mun gane ko, cikin idadiyya, cikin mutawassita, cikin sanawiyya, mun gane ko, makarantar mu. Domin wannan littafi akwai na marhalan mutawassitan shi yana nan guda uku ne shi kuma. Kaga da kowane makaranta ya kamata su aje kowane littafi, mun gane ko, she su karrara mai wannan littafi, saboda zai bar mai mutane su fahimci akida sahiha mai lafiya, babu wani shakka a ciki. Su wayi gari suna tare da akida mai kyau, sun aji akida gurbatattu. Sannan taujihat, ko lokaci ya kai? Akwai lokaci. To malam ya ce muna taujihat. Taujihat kuma shine kamar ma'anar shi ne irshadat. Taujihat ma'anar shi ne irshadat, talimat, bayanat. Ma'ana za a baka waɗansu guidelines, za a baka waɗansu ilimi, waɗansu bayanai, mun gane ko, wanda zai amfanar da kai. Na farko ya ce at-tauhid awwal wajib ala al-mukallaf, liqawli sallallahu alaihi wasallam Mu'az radiyallahu anhu hina basahu ila al-Yaman Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Malam ya ce muna taujihul awwal, bi ma'ana irshadul awwal. Na farko shine mai tauhidi, shine farkon wajibi akan baligi. Tauhidi shine farkon wajibi akan baligi, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Mu'az bin Jabal, lokacin da manzon Allah ya aike shi zuwa ga Yaman ya te yayi da'awa. Manzon Allah ya ce in ya tafi, farkon abin da zai yi kira zuwa gare shi shine mai shahadatu an la ilaha illallah. Farkon abin da zai yi kira gare shi kenan. Saboda me yasa? In wannan bai gyaru ba, sauran abin da zai biyo bayan shi duka aikin banza ne. Akida misalin shi kaman gishiri ne a cikin mai abinci. Yau kayan miya, ingredients miya baki da yadda ka sani, a je a kawo shi duka, mun gane ko, a sa shi cikin miya, ba sa gishiri ba, ya yi ciwuwa? An gane kamar ba gishiri ciki, ko ba ka nan ba? Ana ganewa ba gishiri ciki. Komin ya ka dakuleta abincin, an gane lalle ba gishiri ciki. Amma da ka kawo gishiri ka sa, shi ga abincin nan ya match, ko ba ka nan ba? To haka akida da sauran hukunce-hukuncen nan duka suke. Akidan nan yana matsayin kamar gishiri ne, shi ke gyara abincin nan baki ɗaya. Mun gane ko? Shi ke gyara. Saboda shi manzo Allah ya ce in ka tafi, farkon abin da za ka yi kira zuwa gare shi shine mai babu abin bautatawa da gaskiya shaidai mai shaidai Allah. Na shaida babu abin bautatawa da gaskiya sama da kasa illallah, shaidai Allah. Mun gane ko? Sannan na biyu, malam ya ce muna alal muallim wawwal amin ala tullab. Ka gani ko? Wallahi malantaka ba sauƙi ba ne, amana ne fa. Wai wajibi ne akan malami ya sani cewa shi amintacce ne akan almajirai. Iyayen yara sun kawo yaransu, sun amince da kai ne, saboda yasa suka turo yaransu, ka ba su akida mai kyau. Amma yau ka duba haka ke faruwa cikin kasashenmu, ba haka ba ne. Iyayen yara sun yadda da malumma suka turo su, amma an samu wasu malumma suna tura ma yaran akida gurbatattu, ko ba ka nan ba? Domin kai malamin nan kai amintacce ne, mun gane ko? Amintacce ne akan me? Akan almajiri. An yadda da kai ne yasa aka turo yaran. Saboda shi bai kamata ka nuna ma yaran nan akidan banza ba. Yace wal abu sani lahum, kai kuma malamin nan kai ne baba na biyu ga almajirai. Saboda shi ya kamata ka nuna ma yaran nan akida mai kyau. An yubassirahum bima yakhullu bi akidati tauhid, ya bar su waye da abin da zai bata akidansu, ya bar su waye. Malami an yadda ka bar su waye, mun gane ko? Tauhid fi anwa'i as-salasa, tauhid uluhiyya da rububiyya da asma'i wa sifatin nan, ka bar su waye kai, saboda an yadda da kai aka turo yaran, ka bar su waye. Kaka zo ka bar su limazalika shirk, kaka zo wa tajannuban limazalika shirk, ka bar su yi nisa da darjewa na shirka, ka bar su yi nisa da wurin, ka bar su yi nisa, ba su fadawa cikin shirka. Mun gane ko? A cikin allati ta'arrada lahum fi ayatin, wanda ya bijiro musu a cikin rayuwarsu, ba su fadawa ciki, ka bar su yi nisa da wannan. Na uku ya ce alal muallim, al muallim kuduwa, wai malami abin kwaikwayo ne. Kai malami shine ake cewa wai role model ko, malam Salu? Role model ko? Kai kwaikwayo ne ga almajiran. Mun gane ko? Fatullabu yukallidunahu fi harkati, almajiran shi suna kwaikwayo da kai a cikin me? A cikin mosinka duk baki ɗaya, wa sakanatika, mun gane ko, mosinka da shiganka da fitanka, wa af'alihi wa aqwalihi, zatuttukanka da ayyukanka duk baki ɗaya, almajirai suna kwaikwayo. Kai ba ga wani lokacin na nan ma, in dai kana lura da almajirai, za ka kamar wani action da kake yi fasali, mun gane ko, in an tashi malumman, almajiran suka zamna, kaga suna yi ba. Kaga malam Salu ya wani da hannun shi akan ga, Malam Muhammad kaga ya wani akan ga. Wani lokaci ma yana faɗi wani terms da kake faɗi, mun gane ko? Domin yanzu haka ina zanen ga ina da sunan naki da yawa cikin gwada abu, amma baka ji. Wani yara ne ya fito game in kana gwada ma yara karatu, mun gane, kana yawan faɗin wani lafuzza ko wani terms, mun gane, kaga yaran sun doki sun sa maka suna, ko baka nan ba, suna kwaikwayonka. Na mustaz kaga ban guda yi Kaga guda kuma ko, kaga ana fitowa da shi. Saboda shi kai malamin nan kai role model ne, kai kwaikwayo ne akan me yaran nan suna kwaikwayon activities ka duka, kwaikwayon ka. Mun gane ko? Shi ce fa yanbaghi lahu an yattakhidha min rasulil huda. To kai ma malamin nan, kai kuma wane ne role model ka? Rasulul huda. Ba shehu ne role model ka ba, rasulul me huda, manzon shiriya, shi ya kamata ya zama role model ka. Amma yau muka duba musulmai mu da yawa, role model su Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam ne. A'a, role model su mafiya yawanci shehu shehu ne ko shine role model shi. Ya kamata role model ya zama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi zaka rinka kwaikwayo da shi, zaka mu'amalar shi duk baki zaka kwaikwayo da manzon Allah. Shiganka da fitanka duka ka kwaikwayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sha'aninka duk baki da rayuwanka duk baki ɗaya ka kwaikwayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda yaran nan su kuma me su yi kwaikwayo da mai da kai. Malam ya ce muna na huɗu, alal muallim, ya ce wajibi ne akan malami an yash'ura bil mas'uliyya wa sikalil amana ala atiki, ya feel kaman akwai responsibility kan shi, akwai nauyi kan shi, an tambaye shi. Zama malamin da kai aka baka yara almajirai kai karantar da su, ka karantar da su akidan da bai da kyau nan, an tambaye ka. Ya kamata ka feel wannan. Saboda shi ina kiran malumma, wallahi za ka shiga fasali, ya kamata ka rinka jaddada niyyanka, ka ta sake niyyanka, ka bar fushi na kwashinka, saboda aikin Allah ne. Ka sarkake zuciyanka, aikin Allah za ka yi saboda ka samu lada a ciki. Saboda abin da inda za ka shiga nan an tambaye ka, an tambaye ka, ka feel wannan an tambaye ka. Sau shi ce me wai alal muallim an yash'ura bil mas'uliyya, ya feel kamar akwai responsibility kan shi, an tambaye shi ranar tashin alkiyama. Akwai amana, wa thiqalil amana ala atiki, akwai amanan da ke bayan shi, ya aza amana. Ya tarbiyat jilil mu'min billahi azza wa jalla, shine ya tarbiyatar da generation. Wannan generation na mumini ne, masu akida mai kyau, masu biyayya ga Allah wanda ya buwaya ya ɗaukaka, wa bi rasuli sallallahu alaihi wasallam, masu kwaikwayo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. She malam ya ce, malumman suka ce, fa in ahsana tarbiyatahum, in ya kyautata tarbiyyan yaran nan, ya gyara tarbiyyan yaran nan, falahu misl ujurihim, yana da kwatancin ladansu, yana da irin ladansu. Mun gane ko? Kai ka karantar da su, da ka karantar da su nan, duk ibadan da suke yi duka, sakamakon karantar da su da kai nan, kana da lada a ciki. Falahu misla ujurihim li'annahum sayamaluna misla amalihi, domin su almajiran nan wanda ka karantar da su nan sun yi irin aikin kan nan. Mun gane ko? Saboda shi aikin kan nan ana son ya zama mai kyau, saboda sun kwaikwaye ka su yi irin aikin kan nan, ko ba haka nan ba? In suka yi irin aikin kan nan, kana da lada, kowa zai yi, kana da lada a ciki. Ya ce misl amali, wa in asa'a fi'ilaihi wizru wa wizra man tabi'ahu. Fa an Abi Huraira, ya ce in malamin nan ya munana tarbiyyan shi, ya munana mai sha'anin shi, ya kwarantar da yaran nan akidan banza, to lokacin nan yaran nan kuma sun yi kwaikwayo da shi. In suka yi kwaikwayo da shi, laifin da suke da shi nan shi ma yana da wani. An karbo daga hadisi da Abi Huraira, Allah kara mishi yadda. Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man da'a ila huda, man da'a ila huda, kana lahu min al-ajr misl ujuri man tabi'ahu la yunqas zalika min ujurihim shay'a. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kira zuwa ga shiriya, wanda ya kira zuwa ga shiriya, mun gane ko, me shin nan yana da irin ladan wanda ya gani ya yi aiki da shi, ba da an rage ladan mai shi ba. Misali don a gane, mun gane ko, ka yi kira zuwa ga shiriya, wani sunnan na nan ya mutu, sunnan ya mutu, an manta da shi. She kai malami ka je kai bincike, ka je kai nazari, ka jawo wannan sunnan nan, ka zo ka karantar da yara. Mun gane ko, suna bin wannan sunnan nan. In suka yi wannan, suka tabbatar da wannan sunnan, suke aiki da wannan, kana da lada. Misali don a gane, kauye ne ba malami sam. She ka shiga kauyen nan, ka je kana gwada musu abu, ko ka kai musu malami, suka fara koyon addinin musulunci. Duk ibadan da za su yi duka, kan da kai wannan abin nan, kana lada ko baka da lada? Kana da lada. Kauye ne ba yin juma'a, Ba juma'a sam kauyen, kuma musulmai ne, ba su san ma wani cikin musulunci ba akwai juma'a ba, ba su taba sani ba. She kai ka je ka fara musu wa'azi, ka fara musu sallan juma'a, suka zo ana juma'a wannan kauyen nan. Duk wanda zai sallan juma'a, kana da lada ko baka da lada? Kana da lada. Mutane misali kuma don a gane, mutum ne ya tashi bai san wani kauye ne, ba su san ana wani shafa'i da wutiri, su san hamsu salawatu shikenan, ba wani sunnan shafa'i da wutiri. She ka zo ka koya musu shafa'i da wutiri, suka zo suna yi. Duk wanda zai shafa'i da wutiri, kana da lada ciki. Mun gane ko? Ba ka je kauye ka je ka kawo bid'a ba, a ba haka ake faɗi ba. She kuma manzo Allah ya ce, wa man da'a ila dalala kana alayhi min al-ism mithl atham man tabi'ahu la yunqasu zalika min athamin shay'a. Duk wanda ya kira zuwa ga bata, wanda ya kira zuwa ga kafirci, wanda ya kira zuwa ga shirka, mun gane ko, duk wanda ya gani yayi wannan aikin nan, kana da commission, kai ma kana da laifi ciki, ba da an rage laifin mai shi ba. Saboda shi duniyan ga, in za ka kawo wani abu, so da yawa za ka kama muna alfahari, ai abu kaza, kaga wani shakiyanci yana yawo cikin zango, kaga wani wawa kuma yana cewa, ai ni na fara yi, ni na kawo. He, kai ka kawo, mutane suka gani suke yi, baka san kama akwai boni ciki ba, baka san bala'i na ciki ba. Duk wanda zai gani ya aiki da shi, kana da laifi, ko ba ka nan ba? Kana da laifi. Saboda shi, kamar wurin aure, yadda za a yi a kawo band ko da dare za a, mu muka fara, kuka fara gwada shakiyanci, kuna da commission, kuna da laifi. Ka gane ko? Amma wurin sunnan nan, bari mu gyara wa mutane. Ba ka je ka kawo wani abu sabo ka dibiya mutane kai ba. In ka je ka kawo wani abu sabo, saboda shi ka duba hadisin ga ko wani hadisin da ke guda da ke mishi sharhi kuma, man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila min ba'di, ko ba ka nan ba? Wanda ya kawo sunna mai kyau a cikin musulunci. In ka kawo sunna mai kyau cikin musuluncin nan, ba wai za ka je ka kawo wani shari'a sabo ba ne o. A'a, kamar yadda muka bayani, kauye ba yin jumma, ka je ka tada su kwana, ba yin sallan, mutane ba su azumi ranar Litini da ranar Alhamis, mutum bai yi, bai sani ba, ka je ka tada shi ya fara yi. Ka gane ko? Ka kawo sunna, ka je ka farfado da sunnan da aka kashe. To wannan ake nufi, ba ka je ka kawo wani abu sabo ba. In ka je ka kawo wani abu sabo, ka sa mishi bid'a hasana, ba bid'a hasana ne, kowane bid'a, kullu bid'atin, ba wani hasana, ba ka samun shiga. Da yawa shi ya je ya create wani abu sabo, shi ya ce ai wan bid'a hasana ne. Manzo Allah kuma ya ce mana kullu bid'a ne dalala, baka da chance. Kowane bid'a manzo Allah ya ce bata ne. So shi na biyar da na ƙarshe, ya na biyar ya ce lokaci ya kai ko? Bari mu dasa aya nan ga, in Allah ya kai mu sabon sati, mun zo mu yi na biyar, sannan mu shiga karatu sabo. Kadan da muka faɗi, Allah sa mu ji, mu yi aiki da shi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na'am.
Kamar yanzu ne abin da wani bayin ya shigo gari. Wai yana kiwon shanu. Shi ne shi bai bautan shanu. Shi bayin ya ba shi hankuri, wai da ya samu wuri saboda ta shigowa garken yana.
Ba Indiya ya zo ba shi hankuri ta shigowa garken.
Yana shigowa yana bauta, yana sata mishi. To wannan kuma ya
To ai ka zama mushriki yayi. Ka zama mushriki, ka bi da romon duniya, ka dammara kiyamanka. Duka mun zo mu yi bayanin shi. Ka gane nawa zai baka? Kai al'adan garinku ma, wa ke bautan shanu? Al'adan garinku, kai Ghanaian, wa ka taba tun da ka tashi generation generation, te ka tambaya wa ka ji yana bautan shanu? Ashe ka ce kai baka san shi ba.